Muna nan mun nemo warrant, kuma wallahi gidan mutum zan shiga, kuma in muka ɗauko motar sai mun kai ka kotu. Cases ɗin da muke da su yanzu, abin da zai fi burge ka shine yawan anti-corruption ta yi migrating daga cases da zaka ce ai yau ai akwai miliyan 30 muna case in magana kake ta biliyoyi. Yanzu dai al'ummar Kano shaida ne, mun gurfanar da case a gaban kotu ko mun gama bincike ta hannun ma'aikatar shari'a, mun gurfanar da case na naira miliyan 4,000 da aka ɗauka wa jihar Kano. Mun kuma ƙwace kayayyaki da suka kai adadi kusan adadin haka. Sannan yanzu akwai case da muka gurfanar na naira miliyan 436. Akwai case da muka gurfanar da aka ɗauka wa mutanen Kano naira miliyan 1,000. Akwai case da muke bincika, na gaya maka, na 3 million euro, wanda muke da alamar tambaya mai ƙarfi akan yadda aka sarrafa kuɗaɗen nan. Akwai case da na ce maka wanda wannan shi yanzu yana gargarar tafiya kotu na naira miliyan 30,000, wanda muke da yaƙini cewar za a ɗauka. Akwai case da aka ƙara ɗauka na kai, suna nan barjak da kadarorin gwamnati. Yanzu misali ga wannan yaran, yanzu ban san iya adadin list ɗin motocin gwamnati da aka kawo mana, suna gurin wane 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 wane. Duk muna nan mun nemo warrant, kuma wallahi gidan mutum zan shiga, kuma in muka ɗauko motar sai mun kai ka kotu.
In bai kawo.
Eh, to ai shi ai wuce ma. Ai yanzu duk wanda muka samu mota a gurin sa, wallahi barawo ɗaukar ta yi kawai, ta ba tashi bace. Shikenan, ka yi aiki ka gama, ka tafi da kayan gwamnati ne. Wannan shine wannan sashe na 26 da ya magana. So daga mun faɗa yanzu, kaga ai zaka ji suna ta ɓaɓatu, ai an tare su, an yi wa to mun yi aikin da ya kamata. In ka kai mu kotu shikenan, sai mu je mu ga kotuna ma kayan gwamnati ne. Kuma wani flimsy excuse da suke bayarwa ma flimsy, yanzu akwai wanda su an ɗau kuɗin gwamnati an ba su sai mota, amma bayan wannan kuma sun tafi da motocin gwamnati, wai sun ce wai ai sai musu kuma aka yi. Bayan an ɗau naira miliyan 20 an ɗauka an baka, an ce ka je ka sai mota. Kuma wannan miliyan 20 ɗin ba ce kyauta ba ce, ba ce rance ba ne, kuma wata bace baka je ka dawo da miliyan 20 ba. Kuma shikenan, kuma wai yau ka zo ka ɗauki motocin gwamnati ka tafi. Yanzu kuma in ana son a yi aikin, a sai a wani aikin gwamnati, sai an je an kuma ɗauka kuɗin mutane, maimakon a sai A sai magani, sai a je a sai motocin a dawo da su.
Magani.
Kuma yanzu misali, inda ni misali wani mutum ne wanda na farko nake da tsoro ko shakka ko nake jin tsoron consequences na wannan aikin da nake, ai da yanzu wannan abubuwan ma ba zan yi su ba. Za ka ga na to kamar yanzu an zo an rubuta dogon turanci Federal Republic of Nigeria, har da ni kaina kenan nake kara kaina da kaina. Ka gane ko?
Da ɗan Najeriya ne
Eh, tun ɗan Najeriya nake kara kaina da kaina. To in ka ɗauka sai ka ga wani abu ne, sannan ka ɗauki duk abubuwan duk flimsy abun nan. An ce akwai, ba kawai ban yi declaring form ba, na yi declaring tun da tun ina mataimakin shugaban karamar hukuma a Rimin Gado har zuwa yanzu, babu form ɗin da ba da shi. Kuma duk abin da ya hau, abin da na mallaka, daga mataimakin shugaban karamar hukuma zuwa chairman na anti corruption zuwa second tenure zuwa dawowa ta, duk abin da mallaka babu wanda forms ɗin nan ba su abin nan ba. Sannan income ɗina babu wanda form ɗin bai nuna ba. Misali na nuna musu ina kaza, ina kaza, ina kaza. Kuma Alhaji, daidai gwargwado sanin doka, ni ma ina da background na doka. Amma da ƙarshen ka ɗauka sai ka ga ai abin da ake so shine bari dai a yi wani abu wanda zai zo ya taimin ɗinka, ya hana ka ka motsa, saboda dai a kawo maka tallafi.
Kujera irin wannan ta mu yi Magaji Rimin Gado wata kujera ce mai haɗarin gaske a fage irin na yaƙin cin hanci da rashawa kamar yadda ya faɗa. Kuma tarihi ya nuna dai Najeriya, musan wani yankin ba, babu wani mutum da ya tafi daga irin wannan kujera ya kuma dawowa sai mu yi Magaji Rimin Gado. Shin ya kake ji da kai ka kuɓuta daga sauran takwarorinka waɗanda sun tafi sun tafi kenan?
Kotu ce ta ma dawo da shi.
Eh, ko shi gashi ma kotu ta shi ta ce a dawo da shi kuma a biya shi duk kuɗin albashin abin nan.
An yi.
An yi.
A rai tun ma kafin wannan wancan gwamnati ta tafi.
Wancan wacce ta biya ka?
Eh, tun kafin wancan gwamnati.
Ta biya ka?
Ƙwarai kuwa. Sai da muka karɓa. Shi ma da ƙarfi muka karɓa, ba wai ana sani ana so aka ba.
Cikin ruwan sanyi.
Shi ma akwai abin da ke cewa process na gane shi, but amma wannan bari in yi sharhi akan wannan magana taka. Duk ragowar colleagues na da ake musu sharri irin wannan, su ma babu wani mutumi da aka samu gaba sa aka yi. Ina alfahari da wannan. Magu an masa, Nuhu Ribadu an mashi, Lamurde an mashi, Bawa an kira shi an tsare shi. Amma har yanzu ba za ka samu wani tangible abu da za a dogara da shi. Babu wani Babu wani mutumi da za ka dogara da za ka ce Wai ba za ka iya zargin sa ba, zargi ne ba kawai.
A kansu ɗin su.
Yanzu zan iya cewa wani abu ne a aljihunka. To shi ne ba, to din an jayi zargi, to process ne kuma sai ake abusing process. To amma mu mun ɗauki wannan, ni dai na sha ba dai na yi, akwai taron da muka yi a Lagos, mun yi taro kwanan nan a America ma. Ni abin da muka yi akan mu gaskiya shine fa dole dole wasu su harkar nan. In ka tambaye ni yanzu zan so ɗana yayi wannan aikin, zan ce ba zan so ba. Zan so abin da nake so ɗana yanzu, wanda nake so, ina so ya zama manomi wanda yake noma abu da zai iya Cewa zai taimaka wa ƙasa.
Da ƙasa.
Ni abin da nake so kenan. Dalilin ko shine saboda na kalli shubuhar da take cikin system ɗin nan. Sannan irin wannan hanyar da ɗauko wata hanya ce wadda in dai ba Allah ya sa maka, ya kinsa maka wannan abin a cikin zuciyarka ba. Ai da yawa daga cikin abokan aiki ma sun sare. Da yawa sun sare. Wasu sun bar aikin, wasu kuma suna ganin if you can beat them, if you can, ha.
Wasu kuma sun join them.